Barkanmu da dawowa daga hutun nan na ɗan takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je shirinmu na ƙarshe, rahotanni. Sai ku biyo mu mu je ga shirinmu na rahotanni.
Kamar yadda muka daɗe muna ji ana cewa wato na duƙe tsohon ciniki. Sana'ar noma daɗaɗɗiyar sana'a ce wadda Bahaushe ya gada. Yau ga mu wato a ƙasar Nijar, kuma a babban birnin wato ƙasar na Niamey. Wato abin da zai ba mutane mamaki shine idan kuka duba da kyau za ku ga mu ne muna cikin wani ƙaton lambu inda ake gudanar da sana'ar noman rani. Wato noman rani kusan wani abu ne wanda ake yin shi lokacin da ruwan damuna ya ɗauke. Kuma ita wato Nijar an santa ne wato da rashin ruwan damuna, kasancewar tana da yanayi na zafi da kuma yawaita sahara. To amma duk da haka wannan abu bai sa mutanen wannan ƙasa sun yi ƙasa a gwiwa ba. Kasancewar sun nemi hanyoyi wanda za su ci gaba da gabatar da ita ainihin wannan sana'a ta noman rani ba tare da sun fuskanci waɗansu matsaloli ba. Yanzu ina cikin wani lambu inda za mu nemi shi ainihin mai lambun ya mana bayanin ya suke ainihin gabatar da ita wannan sana'a ta noman rani. Don haka sai ku biyo ni. Malam Suleiman Mummuni, mun same ka kana gabatar da wato aikin noman rani. Shi wannan aikin noman rani muna son kai mana ƙarin bayani ya ake yin shi.
Muna sifka, muna saisuwa. To muna sa mint, muna sa salad, muna sa tomat.
Muna sayar da tumatir, muna sa tumatir da salad.
Eh, muna ɗauki muna ta yi saisuwa. Samu abinci.
To da fatanya ko injin ɗin ban ruwa ko da me da me ake amfani wurin yin?
Muna da mashin yana kawo ruwa. Muna ɗauki muna roze.
To gwamnati tana tallafa muku ko kuma akwai waɗansu matsaloli da kuke?
Gwamnati bai tallafa ya yake yana kawo amma bai kawo ba. Amma yanzu muna sai mashin muna yi aiki da shi.
To shi wannan kaya da kuke nomawa, ya yanayin kasuwanci a nan kuke sayarwa ko kuma akwai baƙi da suke zuwa suna siya daga?
A ba nan ne muna sai kasuwa, mashin ya kawo nan. Ya ɗauki ruwa, yana ɗauki ruwa ya sa piscine yana rose.
Ya yanayin ciniki?
To, Mutane suna saye.
mutane suna sayan kayayyaki?
Mutane suna zo saye mint da salad da tomat duka nan. Cikin jardin.
Waɗanne matsaloli kuke fuskanta wurin gudanar da shi wannan ainihin noma na rani?
Muna sa tomat, muna sa salad, muna sa mint. Muna
Matsala, wace irin matsala?
Akwai irin shi.
Problem.
Muna da problem parce que irin shi ne ban samu ba, sai dai mu ya muna samu irin shi.
To shi wannan abubuwa da kuke shukawa, idan an shuka yana ɗaukar kamar wani tsawon lokaci kafin
Muna shuka kullum kullum wata muna saida. Mun shuka kullum wata muna saida.
Idan an saka shi an shuka yana ɗaukar tsawon kamar wata ɗaya?
Wata guda.
Eh, kafin a cire shi kenan.
Wata guda muna cire, muna kai kasuwa muna saisuwa.
Eh, ka ce kuna shuka kamar albasa
da tomat da salad da mint.
Da salad da kuma mint.
Voilà.
Dukansu kuma duk lokaci ɗaya suke ɗauka?
Duka muna sa nan jardin.
Eh, kuma ba sa wuce wata ɗaya ake cire?
A wata ɗaya ne duka.
Gaba ɗayan
Eh, gaba duka wata ɗaya ne kai muna saisuwa.
Eh, to madalla, mun gode. To, kamar yadda kuka ji daga bakin su, noman rani wato yana tattare da ƙalubale da yawa. Kuma noman rani ba wai ainihin dattawa ne kaɗai suke iya gabatar da wannan sana'a ba, har ma matasa. Kuma ba a kwance ake ba, ana nan ana ta ƙoƙarin neman hanyoyi wanda za a inganta shi ainihin noman kansa. Daga birnin Niamey, ni Salisu T. Balarabe nake cewa ku kasance da tashar Arewa 24.
To jama'a, duka-duka bayan wannan rahoto kamar kullum muke kammala shirin nan na Gari Ya Waye. A madadin dukkanin abokanan aikinmu da suka taimaka wannan shiri ya zo muku cikin nasara. Na kunnan da suka gabatar muku da wannan shiri a daidai wannan lokaci, Nasiru Sani da kuma
Maryam Talbaguni
ke cewa a yi bikin sallah lafiya. Bisalam.